Alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Idan farkon ziyartar ku wannan channel ne, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar kai. A yau kamar yadda kuka gani, na ce zan kawo muku wannan sabuwar bidiyo yadda za ka iya canja abokinka status nashi ba tare da ya sani ba, zai yi mamaki kuma a zarar lokacin da kai screenshot. Kuma zan nuna muku wasu abubuwa da haka a cikin WhatsApp namu wanda ba ku san shi ba. To jama'a, kar ka manta, idan farkon ziyartar ka wannan channel, ka danna alamar subscribe nan, ka danna alamar ƙararrawa. Yin hakan shine idan mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar da kai. Ba tare mu ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon dalla dalla. Zan ajiye muku link na wannan application nan a cikin description kamar yadda kuka gani. Zan ajiye muku shi a description da zaka je ka ɗauko shi, sai kalla yadda ake amfani da shi. Application ɗin gashi nan kuma yadda kuke gani, ni gashi nan nawa. Zan shiga cikin shi kamar yadda kuke gani. Sorry, ina neman shi. Bari na zo ta nan wajen. Yawa, gashi nan application ɗin. To idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka jama'a, za ka shigo da kai gu kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, za ka iya cikin application ɗin da kuke gani shi, wannan bayanan shi ne, abubuwan da za ka iya yi a cikinsa jama'a. Kamar yadda kuke gani, kowanne da abin da ya kamata ka yi wannan nashi. Idan ka shiga cikin application naka, za ka iya gani recent status da ka gani, status da wata bai daɗewa ka gan shi kenan. Nan kuma za ka wajen saving na status naka ne, kamar da kuke gani, za ka iya saving na account naka. Wannan kuma, wannan shine darasin da ya kawo mu, change friend status nan. Change friend status nan amma baya yi sai kana amfani da wannan WhatsApp, normal WhatsApp, ba GB ba kenan. Normal WhatsApp sai kana amfani da shi ne za ka yi wannan abu. Nan wajen kuma emoji, kuna gani, emoji letter message da za ka yi rubutu ne. A misali, za ka yi rubuta sunanka, amma sai ma rubutun naka da gwaigwai da wasu abubuwa. Nan kuma cool fonts. Nan kuma gashi nan wajen da wannan canza yanayin rubutunka. To abin da ya kawo mu cikin nan shine change friend status kamar yadda kuke gani nan wajen. To za ka shiga haka kamar yadda kake gani. Idan ka shiga kamar haka, ni yanzu na shiga a cikin WhatsApp na, ban buɗe wani wannan ba message ba. So zan shiga cikin WhatsApp na ɗin, zan buɗe wani wannan wani status. Za ku kalle ni zan canza abokina status nashi. A misali, bari mu jira wannan status ɗin ya buɗe kamar da kuke gani. Bari in ɗan buɗe data na. So a misali yanzu bari kalla kamar yadda status nan yake. Yanzu a misali kamar yadda status nan da yake, yauwa, kun gani wannan dai normal photo ne, kuma ga wannan ma kamar yadda kuke gani. Za ku ga status nan. Bari, yauwa, ga na hoto nan kamar yadda kuke gani. Wannan hoton da kuke gani shi, kun gani wannan dai hoto ne, amma zan je na canza mai hoton nan kuma in yi screenshot. Zai yi mamaki abin da zan yi. Ba na buɗe shi ba, sai in koma cikin application na kamar haka, sai ka ja shi, sai ka koma cikin application na kamar haka. Idan ka ja shi, za ka ɗan yi refresh nashi, ka ɗan yi minimize nashi, ka fita a ciki, sai ka zo ka koma cikin application naka, wancan application naka na canza abubuwan, sai ka shiga cikin change friend status nan da kuke gani. Kana shiga, ganan hotunan da na buɗe su a cikin WhatsApp ɗin ya nuna mu haka. Idan na shiga yanzu, a misali wannan hoto ne, wannan ne nake so na canza mai status nashi, wannan abokin nawa wanda ya sa wannan abun ne zan yi wannan nashi, sai in taɓa kan wannan ɗin kamar haka. Idan na taɓa wannan abun kamar haka, zai shigo da ni gun hotuna na, sai in zaɓi hoton da nake so in canza status ɗin. Yanzu a misali bari in gwada sa wannan hoton nan, in sa mai hoton wannan abun, yadda hoton zai canzu a jikin nashi. Kuna gani yadda ya ce "Friend status is locally changed, it means change status only visible to your mobile phone." Ni yanzu a wayana yanzu wannan status ya canza. Bari ku kalla idan na koma. Kun ga dai ɗazu dai wannan hoton ne aka yi dai, kun ga hoton da yake kai dai ɗazu. Bari ku kalla idan na koma cikin status nashin, za ku kalla abin mamaki. Zan shigo cikin WhatsApp na kamar haka kamar yadda kuma yadda kuke gani. Zan shigo, idan na shiga, bari ka gani. Kuna gani kamar haka, yanzu in na shiga status ɗin, za ku kalla ya canzu. Kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga status ɗin ya canzu jama'a. To idan wannan bidiyon kuna son irin wannan bidiyon nan gaba in dinga kawo musu, to shikenan, zan dinga kawo muku irin wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar ku. Kuma kar ku yi sharing jama'a wannan bidiyon domin wasu mutane su amfana.